Assalamu alaikum mai sauraro, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu-yanzu tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana matsalolin da Najeriya suke fuskanta a yanzu-yanzu. Mai sauraro, idan yau ne ka fara zuwa tashar nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mai sauraro, yanzu za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan dai ya ce harsashi ko bindiga ba za su iya magance matsalar 'yan bindiga ba da kuma 'yan fashi da makami haɗe da masu kidnapping. Tsohon shugaban ƙasar dai ya ƙara da cewa harsashi da sauran ƙarfin makamai ba zai iya dakatar da wannan ɓarnar da take afkuwa a ƙasa Najeriya ba. Tsohon shugaban ƙasa Ebele Jonathan ya faɗi hakan ne a ranar Lahadi a Abuja, yayin bikin cikar shekara 50 na tsohon Corps Marshal na Hukumar Kiyaye Haɗura ta Tarayya, wato hukumar da ake wa laƙabi da FRSC, kuma ministan sufurin jiragen sama, CP Osita Chidoka. A cewa magance ta'addanci da aikata laifuka yana buƙatar manya-manyan shirye-shirye masu inganci na gwamnati, fasaha da sauran dabaru. To mai sauraro, ka ji dai yadda abubuwan suka kaya. Idan yau ne ka fara zuwa tashar nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hakan ne zai sa da mun ɗora sababbin shirye-shirye za ka same su kai tsaye. Mun gode da ziyara.